Allah ya ce wa atiihu Allah wa rasulahu, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da'a. Ku yi wa Allah da'a, ku yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi dan gatan Allah. Shi yasa ake so Annabi a mashi da'a. Shi dan bid'a shi ba zai wa Annabi da'a ba. Shi abin da yake takama da shi san Annabi. Ka taba ganin ka ce kana son mutum ba za ka yi mai biyayya ba? Ƙarya kake, da'awa kake kenan. Ah, matarka ƙishi ruwa ya matsa maka lamba, ka ce sahura, ta ce na'am. Ka ce kin san azumin nan yau an yi rana, kuma a wajen buɗe baki ɗan farfesu na sha, yanzu na gama tarawihi ƙishi ruwa nake ji ya matsa min lamba, ɗan miƙo min ruwa in sha. Ta ce mai gida rabin raina, jira ina kawowa. Sai ta ƙi ta kawo. Ta jima ka sake cewa sahura maganar ruwan nan. Ta ce Allah sarki habibi, in ba kai ba sai rijiya, ƙara dai jira. Ta ƙi kawowa. Sai ka sake cewa sahura wai sai kishi ruwan nan ya gama da ni zaki kawo min ruwan. Ta ce mai gida takobin daga, ai da ka san yadda nake ƙaunarka da ka sha mamaki, kai dai ci gaba da jira. Sai ta yi watsi da kai ta ci gaba da harkar ta. Ma'ana dai ba za ki bar ruwa da sha ba. Ta ce Allah sarki habibi habibi, masoyi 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 masoyi, abin ƙauna ɗan gaban goshi, kai kan ci gaba da zaman ka. Dala an akwai wani ko ba shuɗinka a kusa ba za ka kai mata jifa ba. Saboda me? Wannan soyayya da ta faɗa maka a baki, ka gano ƙarya take, yaudara ka take. Da tana son ka da ta yi maka biyayya. Ta'asil ilaha thumma tuzhiru hubbahu dikan la ta'atahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da in yana son babansa yana masa biyayya ko baya masa biyayya? Yana masa biyayya. Mabiya in suna son shugabansu suna masa da'a ko ba sa masa da'a? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ai masoyi yana yin biyayya ga wanda yake so ne. Wannan shine abin da duniya ta tashi ta sani. To shi dan bidiya ba zai bi annabi ba. Yau shekara shekara da shekaru muna rikitar su, rikici da su, sahu a masallaci sun ki su gyara. Ko suna gyara sahu? Zai to daidaita sahu, ladan sai ya haka da hannunsa, nan ya ji bai taba kowa ba, nan ya ji bai taba kowa ba, ce to sahu ya daidaita, a fara. Sai to bismillah, sai fara astaghfirullah. Iqama da astaghfirullah take farawa? Eh? Da me take farawa? To ina ka samu wani astaghfirullah naka guda uku da kafa da ba sa san annabi, yanzu kuma istighfari ma ba sa so. A ina annabi yake yin istighfari? In ya gama me? Sallah. Da ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai me? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah uku. To dan bid'a inda annabin yayi ba zai yi ba. Inda annabin bai ce ayi ba kuma shi nan zai yi. Shi dai sai ya ci gyaran annabi, annabi bai iya ba shi ya iya. Amma kuma shi yana ba. Su wannan alama ne na rashin kunya. Har yanzu ba mu gama rikici da su na barin tufafi suna jan ƙasa ba. Ko sun daina? Har yanzu ba su daina ba, suna da muna rikici da ma da su. Amma san annabi, amma ba za a yi wa annabin biyayya ba. Allah kuna cewa wa adi'ullaha.
وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
In kuntum mu'minina, in dai da gaske kun yi imani da Allah da manzo in ji Allah, to yadda za ku gamsar da Ubangiji shine wa adi'ullaha wa rasulahu. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon da'a. Da wannan ne za ku gamsar da Allah lalle kun yi imani da Allah, kun yi imani da manzon. La la tuqiru lahu bi zaka. Wasu samari ne guda biyu suna dakuwa da kyar aka raba su. Akan me kuke faɗa? Yace wannan ne ya ce wai yarinya ta Laila, wai yarinya ta ce. Shi ko wancan ya taso ya ce ƙarya kake yi, budurwa ta ce. Sai sake dunkula hannu, suka sake rukumewa, aka ƙara raba su da ƙyar. Kowa na huci. Ka ƙara kiran sunan Laila sai na fasa maka baki. Ban yadda ka kira sunan yarinya ta ba. Budurwar tawa, shi ma wannan yana budurwar tawa. Aka ce wai ku dakata, Lailan nan ta mutu ne? Aka ce a tana nan dare.
A to a kira ta ta faɗi waye saurayinta, ba an gama ba. Sai da aka kira Laila ta zo, aka ce da wannan da wannan cikin su waye saurayinki? Ta kura wannan ido, ta ƙara kura wannan ido, aka ce yaya? Ta ce wallahi ni ban ma taɓa ganin ko ɗaya a cikin su ba. To abin da zai sami yan bidiya da manzan Allah ranar tashin alkiyama ke.
وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Malam ya kunu ya tasibuna, abin da ba sa zato, ba sa tsammani, ba sa zata ba, wallahi sai kiyama ta tsaya bayyana a gare su daga wajen Allah madaukakin sarki. Biyayya tana daga alamun ƙaunar. Ƙaunar ka dole dole ka ƙaunaci annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi dole ka so shi, dole ka ƙaunace shi. Shi ka ƙaunace shi ka ji kana son sa a ranka kawai ibada ne. Kawai in ji ina son manzon Allah a raina kawai, wannan ƙaunar ibada ce, kamar ina sallah, kamar ina karatun Qur'ani, kamar ina azumi, kamar ina aikin haji, ibada ce. Shi yasa malaman Ahlus sunna suka ce kana ma iya tawassuli da ita. Yadda zaka iya karanta Qur'ani kai tawassuli da shi ka roki Allah, yadda zaka yi aikin hajji kai tawassuli ka roki Allah, yadda zaka yi azumi kai tawassuli ka roki Allah, yadda zaka yi sadaka kai tawassuli ka roki Allah. Malamai suka ce kana iya yin tawassuli da ƙaunarka kawai ga annabi ka roki Allah madaukakin sarki, kuma Allah ya ansa maka. Ko ba haka malaman sunna suka ce ba? Ka ce ya Allah, dan ƙaunar da nake yi wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka gafarta mu. Allah ya ce na gafarta maka gaba ɗaya saboda ƙaunar da kake yi wa annabi na. Wannan ita ce karantarwar Ahlus sunna wal jama'a, ita ce karantarwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A shi a ba ruwansa da yi wa annabi biyayya. Shi yasa duk yan waƙe-waƙen nan na shiririta babu wanda ko zaka ji bai wa annabi waƙa ba. Ƙarya nake. Duk shiriritar da zai da yawa annabi waƙa shi kenan an gama, shi masoyin annabi ne, alamun masoyin annabi ne. Laifi ne kai wa annabi waƙa? Ba laifi ba ne, abu ne mai kyau. Idan kai da ilimi mahalla da Allah zai baka, dan ko ka ƙara bayyana ƙaunarka ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma abin da muke magana wannan bai isa ba sai tsakaninku da Allah na tambaye ku, kun taba ji ko ba ku ji ba? Wanda ya taba ji ya ce Allahu akbar. Waƙar da sha ta yi wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta fi waƙar da waɗannan 'yan begen suka yi wa annabi, ta fi ta 'yan begen nan daɗi, ta fi tasu ma'ana. Saboda shata mai ce na tsaya ga annabi Muhammadu, ni ma nan na tsaya. Kai fa diji ko fa ina kuka tsaya? Waka ta yi ma'ana ko ba ta yi ma'ana ba?
Kuma ya ce kalmar harshe ya san wannan daga zuci ake ƙauna.
Kowa tsaya ga annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa gobe lahira, ko dai tsaya ga annabi Muhammadu. Ni ma nan na tsaya. Musa ya ce ina ka tsaya? Aliyu protocol officer no more Morris. Officer ma ya ce ba more Morris, a nan ya tsaya. Allah ma ce kalmar harshe na san wannan a zuci ake ƙaunar manzo. Ba me ka faɗa ba, menene a can cikin zuciyarka? Da Allah waƙa shata ta yi ma'ana ko ba ta yi ma'ana ba? Yanzu za ka haɗa wannan waƙan mai ma'ana da wanda ya zo yana ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni. Da Allah wannan tana da ma'ana kamar waccan. Wannan a baiti ɗaya sai dai kusa ya zama ɗan wuta har sau uku. Ranar ta kama mu muku fiɗa za mu yi. Yanzu ka haɗa wannan da wanda ya zo yana domin begenka suke gani kamar na haukace ɗan Amina, in na ji sunanka nan take sai in firgice. Ban gane ba. Idan ka ji sunan annabi cewa aka ka firgice ko ka ce sallallahu alaihi wasallam? Tsakanin ku da Allah na tambaye ku. To shi ya ce da ya ji sunan annabi wai sai me? Nan take sai ya firgice, wai ya fita hayyaci bai san inda yake ba.
Da Allah wanda ya firgice ya fita hayyaci bai san inda yake ba ya ce sallallahu alaihi wasallam. To matsalar aba yan ƙwaya ke yi wa annabi waƙa, shi ne hatsarin da ke ciki. Kowace irin kwaba zaka ji a ciki. Kowace irin kwaba, duk wani rudu da ka sani za a ji shi. Zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, malamai ne a cikin sahabbai ke wa annabi waƙa, ba jahilai suke ba, malamai ne, sun san tauhidi, sun san siffar Allah, sun san siffar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku yanga ce ta zo tana yin waƙa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa a cikin mu akwai annabi wanda ya san abin da za a yi gobe. Ashe annabi ya ji ta, ya ce kai in ƙara jin kin faɗi wannan, da kina faɗin abin daidai amma yanzu kin wuce gona da iri, kin shiga kwaba kuma yanzu. Kenan malamai ne suke yi, irin su Hassan ibn Sabit suke annabi waƙa. Idan an zagi musulunci su yi raddi. Annabi da kansa zai ce wa Hassan ibn Sabit, qum wa ruhul qudus ma'aka, tashi ka musu raddi, mala'ika Jibril yana tare da kai. Hassan ya miƙe ya ce adimna khailana in lam tarauha tusiru naqa maw'iduha alkida'u yubarina al-asinnata musgiyatin ala aktafiha asal ziba'u tazillu jiyaduna mutamattiratin yulatimuhunna bil kumur an-nisa'u fa imma turidu anna atamarna wa kana al-fathu wa inkashafa al-gida'u wa illa fasbiru li jiladi yawmin ya'izzu Allahu fihi man yasha'u فزت عبدا يقول الحق إن فعل بلاء وقال الله قد يسرت جندا هم الأنصار موعدها اللقاء. Malamai ne suke ba jahilai ne suke yi ba. Ahlus sunna su ne masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ku ba yan soki burutsu. Yau yaushe aka karanta da kuma ya ake nuna wa annabin ƙauna? Yaushe ba kuka san wane ne Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina fitowa yana zuwa zai shiga. Na ce kai ko me kawo kana? Ya ce ban gane me kawo. Muna wasa da shi haka. Ya ce ban gane me kawo ni nan ba. Na ce ka san inda ka zo ka? Ya ce na sani mana, wajen Annabi Muhammadu na zo sallallahu alaihi wasallam. Na ce a in ka san wajen Annabi Muhammadu nan bai kamata ka zo ba. Ya ce saboda me? Na ce anan ba aka saukar da Qur'ani, surori da kake ji madaniya ana aka saukar da su. Ku kuma ku yi taku sabuwar madiyar a Kaulaha tana can. Kun kwashi falalolin ku duk kun kai can. Ka ji tsoron Allah kaka kara zuwa nan. Ka bar mana annabi mu mu yi harkar mu. Shi ya kawo mana Qur'ani, kai kuna da wanda ya kawo muku abin da ya fi Qur'anin da ya kawo sau 6,000, dan me zaka zo nan? Bayan an gama yi musu masa wahayi, kuna da wanda aka ƙara yi wa wahayi a bayan shi, dan me zaka zo nan? Sai ka je can inda wanda aka yi masa wahayi daga bayan zo. Wannan kan baka da alaka da shi. Allah ka gafarta mana. Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara mana da'a da biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullahi dan Mas'ud zai shigo cikin masallaci, ya daga kafa ɗaya ta shiga masallaci, ɗaya tana waje. Zai dago ɗayar sai manzon Allah ya ce a zazzauna, a zazzauna, sai ya zauna a dangare mara masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hange shi ya ce ibn Mas'ud, kaifa tajlisu ala mamarrin nas? Ya kai dan Mas'ud, ya zaka zauna inda mutane ke wucewa? Ya ce ya Rasulullah, na iso daidai nan, kafata ɗaya na ciki ɗaya na waje, kunne na ya ji umarninka a zauna, dole in yi ma umarninka biyayya a sanda na ji shi. Idan na ce sai na ɗago ɗaya kafar na shigo cikin masallaci, ina jin tsoron da mala'ika zai zare raina, an zare raina cikin rashin yi maka biyayya ya Rasulullah. Amma yanzu ka ƙara ba da sabon umarnin in taso in shigo daga ciki, to yin biyayya wajibi ne, sai in ƙara tasowa, na samu lada har sau biyu. Haji waɗanda suka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ku kuna nan ba ku da aikin yi sai da awar ƙaunar annabi da shekara shekara, ƙaunar ma wai daga bana sai baɗi. Allah ka gafarta mana. Allah ka tabbatar da digadiganmu akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wa atiihu Allah wa rasulahu. Allah ya ce wala tanaza'u.
Kada ku rinka jayayya. Musulmai, kar ku ta rikici a cikin ku. Idan kuka kuskura kuka yi wannan, fatafshalu, za ku yi failing, inji Allah. Za ku yi failing, za ku tarwatse. Bayan wannan, wata zahabari hukum, ƙarfin ku zai tafi. Da kun jefa da mai kayan marmari, mai sunanta? NNP ta yan gajejerun nan, mai sunanta? LP. To da ita LP yan da APGA, da APGA suna nan dai barkatai da yawa. Kar ku yadda waɗannan su raba ku da ƙaunar musulunci da Allah ya ce ku yi a tsakaninku. Wayannan duka jam'iyyu ne. Kamin su zo jam'iyyu da yawa sun zo sun tafi. Ya zo na yaro ka tambaye shi SDP bai ma taɓa jin sunanta ba. An yi ta ko ba yi ta ba? Wani ka ce NRC bai taɓa ji ba. Balle ka ɗauko GNPP, balle ka ɗauko masa PRP wacan tsohuwar in ya wuce. Wayannan ma bayan shekaru sunansu ma sai wanda Allah ya ba tsawon kwana zai yi tunawa. Duk wucewa za su yi. Duk wayannan jam'iyyun da kuke jin su, in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Da ku da iyayenku kuka zauna a tebur su ba. Kun gane wannan? Kar ku yadda su hada ku gaba. Kar ku yadda su hada ku gaba. Kar ku yadda. Ba laifi ba ne in yi jam'iyya kaza, kai ka jam'iyya kaza. Yadda ban ce sai ka ban hujjar yin naka ba, kar ka matsa min hujjar dan menene nawa. Ba laifi ba ne. Idan ina yin wannan ta ban haushi in fita in dawo wannan, duk ba laifi ba ne. Kai ma in kana can ta baka haushi tsallaka ko ma can, laifi ne? Ba laifi ba ne. Kar ku yadda su raba la ilaha illallah da ke tsakaninku. Kar ka yadda kana gaba da mutum. Me hujja ka ta gaba da shi shine yana PDP kai kana APC. Kar ka zama kana gaba da mutum, me hujja ka ta gaba da shi shine yana APC kai kuma rikakken dan PDP da duk wanda ba dan PDP ba kana ganin la ilaha illallah sama bata zauna ba. Idan kuka yi haka wallahi kun ci amana addini. Kun ci me? Kun ci amana addini. Ba laifi ba ne mu taru mu mitin mu ce wace jam'iyya muke ga tafi, mu ce jam'iyya kaza, mu ce mu dunkulu mu yi, duk ba laifi ba ne. Amma dai wannan kar ya yadda ya samu gaba da musulmi dan uwanmu akan jam'iyya. Akwai waɗanda ƴan uwantakar su ta jam'iyya ta fi ƙarfi fiye da la ilaha illallah, kuma musulmai ne. Mun ga irin abun kunya da ya ta faruwa. An yi dambe tsakanin liman da ladan saboda jam'iyya a Najeriya, ko ba yi ba? An yi. An samu shugaban malamai ya kori mataimakin shi saboda shi shugaban malaman na APC, mataimakin na PDP. Ya kuke kallo na ƙarya nake? Ƙarya nake? Ba samu shugaban malaman da ya kori mataimakinsa ba saboda shi shugaban malaman yana mai APC. Shugaban malaman yana APC, mataimakin yana mai? Yana PDP. Ya ce to tunda abin ya zama haka, akwai lalacewa kamar wannan. Yaushe Islam ya zama haka? Yaushe sunna ta zama haka? Ina aka samu wannan cikin addinin musulunci? Ina aka samu wannan? Wani irin bala'i ne, wace irin musifa ce wannan? Idan ka shiga kabari, wa zai tambaye ka wata jam'iyya? Duk jam'iyyu na alarama, jawo mun ayar Qur'ani da aka ambaci jam'iyya da cikin jam'iyyu na a cikin ta. Babu. A Buhari aka rawaito ta? A Muslim? Muwatta ne Imam Malik ya rawaito a ciki? Ina aka samu? Larurori na rayuwa wanda sai da su za mu iya tsaye da shugabanci. Ba laifi ba ne mu shiga ayi da mu, ba laifi ba ne mu ba da shawara, ba laifi ba ne mu wuce gaba mu jagoranci ai, duk ba laifi ba ne. Amma dai kada mu yadda bambancin wannan yana jam'iyya kaza, wannan na jam'iyya kaza, ya zama shi zai tarwatsa la ilaha illallah da ke tsakanin. Igiyar la ilaha illallah ta yan uwantakan musulunci da ta daure mu, A ce jam'iyya ta kai ta kwance wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsara al'ummar musulmi da fadawa cikin irin wannan bala'i. Wadi'ullaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru. Allah ya ce ku yi haƙuri. Dole sai an yi me? Sai an yi haƙuri. Almu'minu allazi yukhalidu an-nas wa yasbiru ala azahum khairun min allazi la yukhalidu an-nas wa la yasbiru ala azahum. Mumini mai imani da yake hudda da jama'a kuma yana haƙuri da cutar wasu, ya fi alheri wajen Allah fiye da mumini mai imani da bai hudda da jama'a bai haƙuri da cutar wasu. Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu ikon haƙuri da ƴan uwanmu. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama, ya ce wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allah, lalle Allah, ma'a sabirin, yana tare da masu haƙuri. Allahumma ja'alna minas sabirin. Allah ka sanya mu daga cikin masu haƙuri. Wato haƙuri yana da falala, yana da lada da yawa. Duk ibada da bayi suke yi, abu guda biyu ne waɗanda mala'ika bai rubuta ladan, Allah da kansa yake bayarwa. Daga azumi sai haƙuri. Shi kuma azumin ba zai yi ba sai da me? Sai da haƙuri. Azumi Allah da kansa yake faɗa a hadisul qudusi, kullu amalu ibn adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dukkan wani aiki da ɗan adam yake nashi ne, inji Allah. Amma Allah ya ce sai dai banda azumi, shi azumi na wani, inji Allah. Allah ya jingina azumi zuwa ga jalalarsa, wannan yana da maka girman azumi da darajarsa. Sai Allah ya ce wa ana ajazi bihi, in na tashi ba da ladar ba mala'iku nake sa ba, mala'ika ma bai sanya ake yi ba. Ko ni yanzu nace zan maka kyauta, zan maka me? Nace ka zo zan maka babbar kyauta, Allah rama. Allah rama ya ce to. Sai Dangote ya ce Allah rama ka zo ina so maka babbar kyauta. Nan ma Allah rama ya ce to. Ni dai babbar kyauta na ce. Dangote ma me ya ce? Babbar kyauta. Amma tsakaninku da Allah, a cikin zuciyar Allah rama, cikin kyautar nan guda biyu wacce Allah rama yake tsammanin za ta fi yawa? Allah rama, ba fa aya nace zan ja maka bai ka zo. Kyauta nace zan maka. Ai kun ga a zuciyar Allah rama dole ya zaci cewa in Allah ya yarda kuma da wuya tunaninsa ya felin. In Allah ya yarda kyautar da Dangote zai yi, babbar kyautar nan, to ta fi babbar kyautar da almajiri zai yi. Haka ne? To balle a ce Allah ne da kansa ya ce zai ba da. Wannan shi zai nuna maka girman abin da za a ba da. Banda Allah ba wanda ya san girman. Allah mun gode maka. To daga nan sai haƙuri. Haƙuri ya ce inna ma yuwaffa sabiruna.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ya ce masu haƙuri ana cika musu ladarsa da ranar tashin alƙiyama bighairi hisabin, ba da lissafawa ba. Ba mala'ika ake sa ba balle a ce ɗiba masa buhu kaza na lada ka bashi, ko ɗiba masa kilogram kaza, ko ɗiba masa mudu kaza, ko auna kaza ka, a'a, ba a lissafawa saboda Allah ne yake ba da lada haƙuri da kanshi. Shi yasa mafi yawan inda zaka ji Allah ya ambaci aljanna, zaka ji saboda haƙuri yake ba da ita. Alqur'ani mai girma ya ce wa jazahum bima
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Allah ya ce wa jazahum, sai Allah ya sakanka musu. Sai ce me? Bima sabaru, saboda haƙuri da suka yi. Sai ba su jannatan, wata irin aljanna, wa harira, da tufafi na me? Na alhariri. Sai Allah madaukin sarki ya ce wallazina sabaru ibtiga wajhi rabbihim.
والذين صبروا ابتغاء وجه أولئك لهم عقبى الدار.
Full stop, full stop, full stop, full stop ala rabbi. Yan aljanna yan suna cikin aljanna, idan mala'iku sun zo gaida su, abin da mala'iku ke ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabaru, bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙurin da kuka yi. Ashe sai da aka yi haƙuri a duniya aka samu aljanna. In baka yi haƙuri ba ka yi sadaka. In ka ciro kuɗin sai ka yi ta kallon su. Amma in imani ya ratsa ka sai ka yi haƙuri ka miƙa. Ko riga ka ɗauka za ka yi sadaka da ita, in baka da haƙuri sai ka ta kallon aikin rigar, kana jujjuya kana cewa to yanzu to. Amma imani ya ratsa ka sai ka yi me? Sai ka haƙuri ka ba da.
Azumin nan in ba mu yi haƙuri ba za mu iya yi? Ba za ka iya ba. Akwai wanda rana ta dake shi ya dawo daga gona ya kwala matarsa kira, wai menene? Wai azumin yau yayi ƙarfi sosai, ta miƙo masa roba faro ya dan rage wa azumin ƙarfi kaɗan. Ana rage wa azumin ƙarfi kaɗan? Ayo, an kare azumi kenan. Sai kai haƙuri. Ga fura mai sanyi a cikin firij kana kallo, amma kai haƙuri. Ga markaɗaɗɗen lemo da markaɗaɗɗen gwanda, an haɗa da kankana, an haɗa da ananas, amma saboda imani kai me? Haƙuri. Ga amarya ta sha kwalliya, amma saboda kana da imani kai me? Sai kai haƙuri. Yanzu sallar tarawih da tahajjud nan in mutum bai da haƙuri zai iya yin su? Wallahi ba za ka iya ba. Sai ka haɗa da me? Sallar asuba ana sanyi, za ka iya? Sai ka haɗa da me? Sai ka haɗa da haƙuri. Shi haƙuri sai da shi ake iya aikata kowane alheri, sannan sai da shi ake nisanta sabon Allah. In ka ga mazinaci ya gagara haƙuri ne, ko ba haƙuri ya kasa ba? Ya kasa haƙuri ne. Da ya haƙura zai zina? Ba zai ba. In ka ga mashayin giya ya gagara me? Haƙuri ne. In ka ji an ce mutum ya saki matarsa saki uku, me ya jawo? Ya gagara haƙuri ne. In ka ji an ce yawa matarsa ta duka har ya karya mata kafaɗa, 'yan sanda sun wuce da shi, me ya jawo? Ya gagara haƙuri ne. Duk wani sharri da haƙuri ake tsallake shi, duk wani alkhairi da haƙuri ake mai samun shi. Shi yasa aka ce yan aljanna salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙurin da kai. Allah ya sa muna cikin masu jin wannan gaisuwa a cikin aljanna. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.